Gode Allah, Allah ya haɗa ki kishi da Hajiya Daso. Kin gani nan mai haƙuri ce ni, ba ni da faɗa. Ke tsabar haƙuri na tun ina yarinya ake ce min ta sallah. Ai ni mace ce, ki gode Allah an miki ki an kawo ki gidan Daso wadda nan riƙe ki kamar ƙanwata uwa ɗaya uba ɗaya. Kin ji ko? Mi zaman lafiya, mi kirki, ban da faɗa. Yanzu ba a yayin faɗa, ba a yayin kishi. Mu zama kamar ƴan uwa, mijinmu yana da kirki. Kin ji ko? Yawwa amarya, Allah dai saka. Shi mai gida ya tafi kasuwa saboda dama ya san cewa za ki zo. To saboda haka mi zaman lafiya, kin ji? Yawwa amarya ta ango, Allah sarki amarya. Sannan amarya. Mai gida?
Kamar kun san dama ina son ganin ku. Masha Allah. Ai wannan abin yana burge ni. A uwar gida, dan ba na aran hankalinki nan. A dan ba na aran hankalinki. Dama ina kasuwa na kasa kayana ana ci gaba da hada-hada. Sai na ga na yi amarya bai gabatar da ita a gaban uwar gida ba. Na ce bari in dawo in zo gabatar da ita a gurinki. Kuma na ji daɗi na zo na tayar da ku a falo.
Dawo tsakiya, kana mai gida kana gefe, ga matan ka rangada rangada guda biyu, rangada rangada guda biyu.
Ina godiya, ina godiya sosai da sosai. Abin da ya sa na ce zan dawo in yi muku manya-manyan bayani, kuma sun kuma bayani. A ita wannan uwar gida na ce, kuma tun da muke da ita shekaran mu 25 bata taɓa ƙarya ba. Duk abin da ta faɗa gaske ne. Saboda haka duk abin da ta gaya miki gaske ne. Ki mata biyayya, ki ɗauke ta kamar ƴan uwa, kamar tare aka haife ku. Kar ki ɗauke ta kishiya. Ke kuma a matsayin ki na uwar gida, kar ki kishi da ita, ki kula da ita, ki mata biyayya yadda ya kamata. Ita kishiya ba kishiya ba ce, idan ka riƙe ta hannu biyu akwai cuta, akwai rashin lafiya.
Ai kishiya yar uwata ce, ni fa kuda kuda in zai hau kan wannan baiwar Allah, yadda na ga tana da hankali, tana da ladabi da biyayya. Ko kuda idan na gani zai hau kanta sai dai ku tafi kudan nan. Mai gida, kai na bige sannu tashi.
Daso, Daso, ai ni kika mayar gudan. Kula na ɗauka je fayif ce ta ƙwace, ashe hannunki ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Abin da ya ba daɗi an yi da mutum ya ji. Kan na zo na koma kasuwa ina ciwon baya. Da Allah da abin da ya kamata ki ci gaba da kula da ita, ni zan koma kasuwa in je in kwashe kayana. Kin ji ko amarya? Ki ce kin gode.
Na gode.
To mai gida, a da lafiya. Yau Allah ba da sa'a.
Sai na dawo. Bari in rufe gidan. Yau kayau sagal sagal dabar.
Yawwa mai gida, ce ne a da lafiya.
A da lafiya, Allah ya kiyaye.
Yawwa, to haka ake yi. Ake shi mai gida dama haka ake so. Lokacin da zai tafi, wannan mutsu-mutsun da kike haka ake wa dama ango. Su angwaye suna so a dinga dan wani motsi-motsi haka. Yawwa, kina ji? Na ga kina da hankali da biyayya. Ba zan bari a cuce ki ba. Akwai wani sirri a tare da wannan mai gidan namu. Mahaukaci ne. Kar ki ce ni na gaya miki. Abin da yasa nake gaya miki sirrin gidan, na ga kina da mutunci. Iyayenki sun kaki wuri na suka ce dan Allah in riƙe ki amana, kuma gashi ina gaya miki gaskiya. Sannan yana da wata aljana a kan shi. Aljanan nan duk amaryar da aka yi auren sa fa 49. Aure ɗaya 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 49 yayi a gidan nan. Ke ce ta 50 ɗin. Idan ya ga haƙorin amarya, to ranar iska za ta yi sai ya karere ya kiya da keki ya zuba a leda a buhu ya kai wa iyayenki. Kin ji ko? Da kin ji ya ce salamu alaikum, sai ki maza ki rufe bakinki dan kar ya ga haƙorinki. In ya ga haƙorin amarya, iska tashi take yi. Kin ji ko? Bi kenan. Sannan mijinmu yana da cutar kanjamau. Mamaki kike yi? Ba ki ga zubin nashi a bushe ba? A bushe fa yake, kina gani.
To, amma kin ce ina da cutar kanjamau. Yaya ke kuma na ganki a gidan kuma hakkin an haihu da 'ya'ya kika zauna da shi?
Yo ai ni ma ina da kanjamau din. Ai ƴaƴanmu na ai kowa a gidan kanjamau ake ce mana anan. Ai nan gidan da kin ce ina gidan kanjamau, gidan balele, sai a ce miki ga ai duk gidan kanjamau gare. In kina son ki samu kanjamau to ki zauna. In kuma ba kya son ki samu Ciwon kanjamau, to ke kika san me zaki. To ki je ki kwanta ko zan dafa mana abinci. Kar ki ce ni na gaya miki fa. Tafi ɗaki in mana girki in shara, ai ba na saki aiki ba. Kar ki manta ki dinga rufe fa bakin ki da kin ji yayi sallama. Kar ya ga haƙorin nan, ki rufe bakin ki fa. Eh, giya yar banza. Kai, kuma ta ɗauka da gaske fa. Wai kuma na ce yaya kage take tafiya yadda ka san tsohon kwando. Wai wai a ina ni ina kishiya, ai kishiya har abada ni da kishiya. Ina ai kishiya ba boka ba malam ba dan bori ba dan tsubbu da shar da kisa da kisisina zan kori kishiya. Ai ni ba ai ni bari mai gidan ya dawo. Wallahi bari mai gidan ya dawo ka gani tafi jan. Ai ni sharri na, wallahi sharri na ya ko mai zuwa gun malamai ba ta gaya mai sharri ba, wallahi tallahi.
Lafiya, mutuwa akai? Kin san na da ciwon kwaɗayin kuka, na ga wani na kuka ni ba na sanin. Me ya faru?
Ai gara mutuwa ma, in kwanan mutum ya kare dole ya mutu. Amma sharrin da amaryarka ta kulla maka, sharri ta kulla maka yanzu na kan ta shiga daki ta ce kai maye ne, ta ce kai barawo ne, ta ce auren dole aka yi mata, babanta a ce abokin babanta ne kai. Ya matsa ya matsa, ka matsa ka matsa, sai da aka aura mata kai. Ta ce kana da a'a a'a, bari ga ban gama ba, ban gama ba, ban gama ba, ban gama ba. Ta ce wai kai ɗoyi da wari bakinka ike, shi yasa in ka shigo za ta dinga rufe bakinta.
Ki gaya mata man cewa ta yi masai ce a bakina in na buɗe. Ina amaryar, tana ina?
Ya haƙuri, bari ni zan kira ta. Zo daga nan, zo da'o. Amma dan Allah karka ce ni na gaya maka.
Ina ruwanki? Ki ƙyale ni, ni ba ruwanki.
Ta ce wai kai mahaukaci ne, iska gare ka.
Kin ga, ki ƙyale ta, turu ne a kaina na gidan mahaukata.
Ni dai karka ce ni na gaya maka.
Ba ruwanki, ba ruwanki.
Ta ce da ta ganka ta dinga rufe baki wai saboda warin kashi kake jikinka, baka wanka.
Ayya, ki kirawo ta.
Amarya, mai gida ya da ki taho. Mai gida ya da ki zo ki mai sannu da zuwa. Ai nace ta je ɗaki ta kwanta, ni sai na dinga.
Kin ga, a na ga zahiri mata sun ga ɗan kaciya. Ni za ka yi wa rashin mutunci? Ni kamar ni. Ni za ki gani ki to kina rufe baki. Ni a filin idi aka zo da hotonki aka ce waye ga Allah ya ga ma'aiki, na ce zan iya. Aka ce balela, na ce zan iya. Na ce zan aure ki, shine kika zo kika tsine mini.
Mai gida, daga auren nan wannan za ka yi.
Ina ruwanki? Babu ruwan kin ga da so da gefe. A amarya, ni za ki wa rashin mutunci? Ni za ki sallama? Ni za ki ce ina warin kashi kina rufe bakinki? Amarya, na sake ki suka shika ɗaya.
Mai gida, me ya ka saki daga saki? Mai gida, daga zuwa ta.
Da so ke ma zan auna ki. A kafin da ki kwashe kayanki, saboda ba na son da zo tare da ke, in ba haka ba za ki ɗauka ka tafila ta yi ta ƙwace. Da so ki taya ta haɗa, ni na je in dawo.
To amma dai. To shikenan amarya, shikenan, saki abin saki, tunda kin ga ya fita. Kin ga kuma kin ga haukan na ce miki da ma mahaukaci ne ko? Ba na ga miki nace mahaukaci ba ne? Kin ga haukan ya tashi ya sake ki, ko kwana baki bai ba aka ki. Kin yi kwalliya ki kin ranga ɗau. Gashi kuma muna zaman arziki, wallahi ni dai zan yi missing ɗinki. To amma ba komai, haka kaddara ce yanzu Allah ya kaddaro ki je ki kira iyayenki a zo a kwashe kaya. Dan ina mai tabbatar maki in ba ku kwashe ba ko to zai bunka wa ɗakin ki wuta. Duk kayan su ƙone da ku a ciki. Ku yi sauri kin kan ya dawo ku je ku kwashe kaya. Sai mun haɗa a hanya ma dinga gaisa. Allah sarki, mutuniyar kirki. Yadda ka san biri. Wa wa wa. Kai, ya ma in ban da hauka. Mai gidan ma ɗan banza ne shi kanshi. To in ban da jahili, na auri jahili wawa sakare banza wofi. Daga kishiya ta gaya maka uwar gida ta faɗi magana sai ka yadda. Ai a ka'ida in dai magidanci na arziki ne sai ikira uwar gida, ikira amarya, maimaita mai kika ce, ba haka ake ba? Sai a kura mai ƙarya.
A'a, shi da yake bai da kai, wawa ne, sha sha sha. Wai kuma na gaya mai wai, ni kuma ya yadda. Yaya za a yi dan mace ta faɗi abu akan wata sai ka yadda? Sai ka kira su ka tambaye su. Da yake jahili nake aure, wawa sakare banza, busasshe da shi. Ni fa auren kaddara na yi. Wannan mutumin auren kaddara ne, ni katuwa shi kilili, me za a yi haka? Kuma da gaske kamar mai kanjaman, kaga fuskarsa yadda ka san biri ya leko ta window. Haka fuskar mijin nan namu yake. Ni fa ko da a ce ina da ƙarfi, dan da ƙarfin namiji dole ya fi na mace. Wato idan na ɗaga shi sama inda ina da ƙarfi. La. Yaushe ka shigo, mai gida?
Na ruwanki, ke dai ki ci gaba, a labari kike, ci gaba, ci gaba, ina sauraren ki.
Mai gida, ashe ka shigo? La ilaha illallah.
Ci gaba, ci gaba, ina kika tsaya, daidai ina kika tsaya?
Mai gida, ko mafarki nake yi ne? Ni ba ma san me na yi ba.
Mutuwa kika yi kika farko.
Ayyo Allah, mai gida, kai haƙuri, mene? Dan Allah, na tuba, na tuba mai gida. Asiri na ya tonu. Jama'a ku taimaka ku bashi haƙuri, asiri na ya tonu.
A ina zuwa. A dama tanan kika shigo ko? To ina zuwa, ita kuma amarya tana ina?
Amarya tana ɗaki ai, tana shirin kwashe kaya, na ce su sauri in zo in baka haƙuri.
Amarya! Amarya! Amarya, taho amarya, go amarya, taho amarya, taho. Taho, taki ta same ki, taho. Eh, taho, asirinta ya tono. Eh, zo amarya. A su da sa ana ta kulla makirci. Yanda aka yi kika yi a gabanta, ke ma a gabanta zan yi. Amarya, saki, saki, saki jikinki, saki jikinki sosai. Amarya, ɗazu saki nawa na miki?
Saki ɗaya ne.
Ke kuma saki nawa na miki?
Ni ai baka sake ni ba tukuna.
Ita saki nawa na mata?
Saki ɗaya nace, da ka mata uku da yafi, amma ɗaya kai mata, kayi kuskure.
Da so, dama fa can tsautsayi ne yasa na aure ki. Ɗibe ki dan Allah, wata mai zubin diran manja. Tsakani da Allah na so wata zan aura sai ke. Ɗibe ki sai ciki wa nuna jaki a silima. Amma a ce ke ce matata, ni ban ga a ɗibi dan Allah haƙori uwa rankin keke. Amma wai wannan wani za a ce matata. Ina magana kina fito da ido kamar marayan biri. Ni za ki wa wulakanci. A da so. Saki ne na yau amarya?
Saki ɗaya kai mata. Ai haƙuri, ai haƙuri, na tuba mai.
Amarya, a da so. Ta nan kika shigo? Mu je ƙofar gida, amarya ɗan rako mu. Ɗan rako mu. Amarya ke na da ke. Ki ci gaba da zama a gidanki. Eh, ya ki haka zaki zaman ki da so. Na sake ki saki 15. Eh, uku naki, uku estara, uku duk wanda kika gani ki bashi, uku kuma ki kai gidanku ki ce ni na sake ki.
Na shiga uku, nawa kaina, na cuci kaina da kaina, na kulle sharri ya dawo kaina. Ita saki ɗaya, ni saki uku, ni da kai har abada kenan. Wannan ya zama izina, jama'a masu kulle sharri su daina, akan kowa ma ka daina, ka riƙe gaskiya. Yarinyar nan ba ta yi mun komai ba aka aure ta, na kulle sharri. Eh, mai gida na muna zaune lafiya, na kulle sharri. Shi isa mata a kiyaye da sharri. Jama'a, sharri ba kyau, yana da akan mutum, yanzu ya da kaina. Ni saki uku, ita ɗaya, gashi ta koma, ni ba dama. Ga tsufa, ga muni, ga waye zai aure ni kuma? Wayo Allah na, ga katon ciki, ga komai, na shiga uku. To sai mun haɗa a hanya sai wata rana.
Allah kiyaye hanya, ɗibe ta kamar an tura buhun kwaki a ruwa.
To ai da mai gida tsautsayi ne, kai ma ga ƴar shafa shafa me ya kai ka ta uwa.
Amarya ɗan kalle nake man murmushi irin.